Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan dai na Furen Juji. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda Joseph ke addu'o'in shi yayin kwanciya, inda ya ji wayar shi ta yi ƙara. A nan ne muka dakata, yanzu ku za mu ɗora. Samuel ne ƙanin shi ke sanar mai cewa Dad na faɗa kan cewa an faɗa mai wai Joseph ɗin ya tafi gurin Abdulsamad. Mamaki ya yi sosai da jin haka, don haka sai ya ci alwashin cewa daga wannan karan ba zai ƙara ɗaukar zancen Dad ba na hana shi yin alhairi ga duk wanda ya ga dama nan gaba. Abdulsamad wanda ko ganin sa mutum yayi bai san shi ba, ai dole ya tausaya mai, balle shi da ya girma a gaban shi. Shi a gare shi meye amfanin samun mutum a ce bai iya taimakawa na ƙasa da shi? Gaskiya duk abin da zai yi wannan karan sai dai a yi, dan dai shi yayi niyyar tallafawa Abdulsamad ɗin. Duk wannan tunanin a zuciyar shi ya kwanta barci, sai juyi yake yi a tafkeken gadon nashi. Aisha wacce ta yi shawarar zuwa Lagos gurin Joseph dan dai ta gane cewa idan ta cin mai can ta fi samun kuɗi akan idan ya zo garin. Dan a nan mutane suna mai yawa ga buƙatun yau da kullum. Sai dai ta yi rashin sa'a, ya ce mata a ranar ya wuto zuwa Kaduna don halartar wani taro da za su yi kan ƙarin farashin da suke sanyi. Bata haƙura ba, don haka Kaduna ta same shi, sai dai yana gurin mitin a lokacin, don haka direba ya tura ya ɗauko ta daga tasha zuwa inda ya masauki, sai gab da magariba ya dawo ya ce ta shirya su wuce zuwa Abuja. Yana da uzuri kala-kala a can, don haka ba zai samu damar tsayawa Kaduna ɗin ba. Waya yake yi a lokacin, don haka sai ya ga kawai Aisha tana ƙoƙarin harhaɗa kayanta. Yana gama wayar ya kai kallon shi gare ta ya ce, sai na ga kamar lokacin sallah ya yi ko? Ba za ki sallah ba kafin mu tafi? Ina fa ganin zai fi miki don sai dare na ke sa ran za mu ƙarasa. Tana wani jan ƙafa kamar ba ta son yin sallah a lokacin. Har ta idar yana zaune sai danne dannen wayar shi kawai yake, duk da ba wai ya sanya ake sallah ba, ya dai fahimci cewa ba ta wani daɗewa ba a wurin yin sallah. Don haka da mamaki yake cewa, har kin gama ko? Don haka miƙewa ya ɗauki duk wani belongings nashi da ke ɗaki zuwa waje. Sai cikin dare suka samu isa, don haka masaukin shi ya wuce direct, don Kebi ya san da zuwan shi, ya sa an gyara komai, duk da dai dama gidan kullum a cikin gyara yake. Shi kan Joseph suna isa a cikin daren nan fita yayi zuwa gurin wani mutum da yake son gani. Aisha tun tana jiran shi tana yar tsaki har barci ya ɗauke ta ba da sanin ta ba. Ko da Joseph ya dawo ya samu ta yi barci, don haka ko take away ɗin da ya zo musu da shi bata samu ci ba. Kiran sallah da ake yi daga wani unguwa wanda da alama ba nisa daga gidan Joseph ɗin shi ya tada Joseph ɗin a lokacin, wanda dama al'adan shi ne haka. Duk wani Kiristan mai riƙon addini yana tashi daidai wannan lokacin don yin morning prayers ɗinsu na kullum. Aisha tana kwance shame-shame saman gado tana barcinta abinta. Yar rigar barcin da ta sa don ɗaukar hankalin Joseph har barci ya kwashe ta, ya ɗan kware gefen cinyarta a fili. Don haka yana fitowa yin brush ya isa har bakin gadon inda take kwance, ko motsawa ba ta ba. Yana mamakin wannan irin barci haka, a ce mutum bai tashi yayi morning prayer haka. Hannu ya ƙara kai mata yana ɗan dukar cinyarta da ta ɗan kware wurin barci yana cewa, baki tashi ki sallah, kada fa time ya wuce ki. Sai wani miƙa ta yi, shi ko sai kallon mamaki yake mata a lokacin. Ya ga cewa ai Aslam yaro ne, amma duk da yake tare da su aka yi kiran sallah zaka ga yaran na ƙoƙarin tashi zuwa yin sallah. Duk sanda yake tare da su aka yi kiran sallah zaka ga yaran suna ƙoƙarin tashi zuwa yin sallah, amma ita ga ta ta girma bata damu da tashi ta yi ba. Kallon inda yake ta yi ido ta zuba mai ta ce mai, ka bari kawai idan na tashi ai zan yi. Wani irin mamaki ya kama shi a zuciyar shi yana mai cewa, oh God help me with this. Aisha, sallah ma ba za ki tashi ki ba sai kin ga dama? Haba, ki wa kanki faɗa mana, ai this is bad wallahi. Abin na ɗan lokaci kaɗan ce wani miƙa ba dan taso ba ta tashi buguzun buguzun zuwa cikin bathroom. Ko minti nawa bata kai ba sai gata ta fito, wani ɗan yalolan gyale ta yafa. Joseph wanda ya daidai daga addu'an shi yana ƙoƙarin rufe Bible ɗin shi ya kalle ta yana mai kaɗa kai cikin mamaki don ganin gyalen da ta yafa wai za ta yi sallah da shi. Kwanciya ya rigingine yana kallon yadda take dangwara goshi kamar wadda ke da uzuri a gabanta. Ba abin mintuna ba ta sallame ta faɗo mai saman gadon gaba ɗayanta. Ƙoƙari take yi ta fara romancing ɗin shi, sai yayi dabara ya ɗan janye ta daga jikin shi yana mai cewa, zan ɗan fita jogging ne yanzu kafin gari yayi haske. Ya janye ta daga jikin shi yana mai ƙoƙarin ɗagawa don ya sauka saman gadon. Sunan shi ta kira cikin wani irin muryar yaudara, idonta ya canza kala a lokacin tana mai cewa, Wai me yasa kake min haka ne please? Ta ya zan ɓata time ɗina zuwa gare ka amma kai kullum sai ka kawo min uzurin da bai kai ya kawo ba? Tana ƙoƙarin ƙara jawo shi zuwa gare ta, ya saurin ƙarasa miƙewa daga saman gadon yana mai ce mata, ki tambaya ki ji, ni Joseph ba irin wa'annan mazan ba ne da kike tsammani. Wannan ma da kika ga ina miki just dan kar ki ga kamar ban da time ɗinki ne. Amma tun da kin ga hakan ma bai ishe ki ba, ya a lokacin ya kai ƙofa ya ce, please ki daina zuwa, dan hakan ma na iya jawo min matsala. Mamaki da tsoro kalaman shi suka jefa ta. Ita Aisha da mutum nawa ke ƙoƙarin kawo kansu gare ta ne yau har wani ke faɗa mata haka, in ba dan ta san cewa tana morar shi ba, ko a haka da ya gane cewa ta wuce wannan kalamin gare ta. Bayan shi ta bi da kallo har ya bar ɗakin cikin shirin zuwa motsa jiki. Aisha bata san waye Joseph ba. Da bata yi tunanin haka daga gare shi ba. Cikin iko da taimakon Allah jarabawar su Maryam ta fito, yanzu yayi Ilyas ya samo mata gurbin karatu a FCE Kwantagora inda za ta karanta biochemistry. Maryam ta ji daɗin wannan abin sosai, ba Maryam ba kawai har baba, dan har gida ya zo ya yi ma Anti Dije da mijinta godiya akan kula mai da 'yar shi da suke yi tsakani da Allah. Maryam wadda yanzu girma da wayo ya zo mata ta roƙi anti ta barta ta je gurin mamanta a can Bobi kafin ta fara karatu. Anti bata kiya ba, sai dai ta ce sai ta faɗa wa baba dan kada ya zo ya ji daga baya ya faɗa. Baba bai yi faɗa ba sai fatan a dawo lafiya da ya mata, ya bata 1000 ya ce ta sai musu tsaraban man shafawa da sabulun wanka. Cikin kwana 2 aka yi mata 'yan shirye-shiryen tafiya. Duk da ba wani wai Maryam ta saba da mamanta ba ne, amma dai tana ta zumuɗin zuwa ƙauyen don ta gansu. Ranar da za ta tafi tun da safe ta hana idar ta bacci don zumuɗi, har sai da anti ta kasa shiru ta mata magana. Maryam, wai dama dai ashe kin daɗe kina son yin wannan tafiyan ne ko? Har kunya ta ji da kuma nauyin antin nata, sai ta ɗan sunna kanta ta ce, a'a anti, kawai dai ina son zuwa ne in ga yadda garin yake wallahi. Har inda za ta shiga mota anti ta raka ta tare da yaran su, inda yaran ke kuka sai sun bi little mommy su inda za ta. Shiru take zaune cikin mota sai tunani take yi yadda za ta riski mahaifiyarta, dan dai ta san cewa zaman ƙauye na mai da mutum wani iri. Sai tausayin mahaifiyarta ya kama ta, ta ce, Allah sarki mama, ita kuma nan Allah ya yi nufin zaman rayuwarta. Haka ta yi ta tunanin tunanin zuciyarta har suka isa garin Kampanin Bobi. Sai dai ta yi mamakin ganin garin a saman babban titi zuwa Minna da Kwantagora. Tana sauke ido yayo kanta ca na jama'ar da suke zaune a bakin titi. Wani yaro ta gani yana tafiya ta mai sallama, nan take tambayar shi gidan Liman Hamza. Nan yaro ya mata kwatance akan ta bi wani ɗan lungu, za ta wani gida mai ƙaton ice a ƙofar gidan, ta shiga nan ne gidan. Tana bi kuwa sai ga ta a ƙofar gidan. Da sallamar ta ta shiga, mata uku ta fara gani, ɗaya tana daka, ɗaya kuma tana duƙe tana wanki, ɗayar kuma tana wanke-wanken kwanoni. Dukkansu ɗaurin zanin gaba, ga yara manya da ƙanana nan jagwal da su, wasu majina a hanci, wasu kuma kunu ya bushe musu a baki har hanci. Sun karɓa mata sallama cikin mamaki don ganinta da kaya a tare da ita. A cikin ladabi ta durƙusa har ƙasa ta gaishe su. Abin mamaki sai ganin mata take yi suna ɓullowa daga wani ɗan lungu. Ashe ganin tsoro wa gidan. Mata ne a ciki fam kusan su 10. A cikin sanyin muryar nan ta ciki cewa, dan Allah Mama Ruƙayya Sale nake nema. Wata mata wacce ke ɗaure da wani zani bulu mai foton barewa ta ce, to fa gani nan. Sai wata wacce ke gefe tsaye tun shigowar shi ta ce, shin ko dai mamu ce? Maryam ta ce, Maryam ce. Sai salati suka hauye lokaci guda, suna murna da farin cikin ganinta. Cikin sauri suka fara kwasan kayanta zuwa ciki da shi. Mamanta ta ce a kai ta ɗakin abokiyar zamanta wacce suke cewa Ladi. A nan aka yi mata masauki ita da kayanta. Kafin wani lokaci har an fara kewaye ta da abinci kala-kala. Da yake ƙauye ne duk sun yi abin sana'ar su ta sayarwa. Ƙwarai mahaifiyar Maryam ta ji daɗin ganin Maryam da kuma wannan ziyara da ta kawo musu. Bayan kowa ya watse aka bar Maryam da mahaifiyarta. A hankali Maryam ta ɗago kanta ta kalli mahaifiyarta wacce ke tsugunne a gefen gadonta. Ta ce, mun same ku lafiya mama? Cikin karyewar murya take maganar kamar wacce za ta yi kuka a lokacin. Mahaifiyarta ce ta kauda kukan da cewa, ya su wajen yayan naki, ina fata duk kuna lafiya. Ki ƙara riƙe 'yar uwarki da amana.
Kin dai ga yadda ita ma ta riƙe ki amana, ba mai cewa ga yadda kuke da ita. Don ko da nake nan ina jin irin zaman da kuke yi da ita. Duk wani abin da ta hore ki da shi, ki yi ƙoƙarin riƙe shi. Allah ne kawai zai iya saka mata da alherinsa. Sai da hiran sauran jama'ar su suka yi, inda take tambayar ko kwana nawa za ta yi musu, ta shaida mata sati guda za ta yi ta koma. Daga ƙarshe ta gabatar mata da tsaraban da ta zo musu da shi. Nan mama ta yi filla-filla da kayan, sai da ta tabbatar da kowa na gidan ya samu tsarabar. Maryam ta ji daɗin zama tare da mahaifiyarta duk da a ƙauye suke, sam ba ta nuna musu ƙyama ko nuna wayewa, don zamanta har karatun addini suka ɗan samu daga gare ta. Da safe za a kawo mata abin kari daga kowane shiya na gidan, haka ma da rana ko dare, kowa da kwanon shi da zai aiko mata. Ana gobe za ta koma har daga maƙwabta aka dinga kawo mata tsaraba irin na ƙauye, ba don sun so ba washe gari ta bar su ta kamo hanyar dawowa ita kaɗai. Tunda motar ta tashi sai ta ji zuciyarta duk ba daɗi ya cushe mata guri guda, ji take kamar kada su rabu. Hannu ta sa ta ɗan share hawayenta da ta ji ya ɗan gangaro mata. Sannan a hankali sai ga su Allah ya kawo su cikin gari lafiya. Zaune yake a ƙofar gidansa Anti Dije, Aslam na riƙe a hannun shi yana ‘yar wasan lilo da hannun Joseph ɗin. Mai mashin ɗin da ta hau ne ya zo har kusa da inda suke zaune, ido ya bi ta da shi har lokacin da ta sauka ta miƙa wa mai mashin kuɗin. A lokacin mai mashin ɗin ya sauke mata wani buhu da ke shaƙe da kayan tsaraba da ta zo da shi. Joseph ya sauke hannun Aslam a hankali, shi ko Aslam na ganin ta ya je ya ƙanƙame ta yana ihu da murnar ganin ta. Suna can suna murna ba su san lokacin da Joseph ya ɗauki buhun kayan da kuma 'yar trolley ɗinta zuwa cikin gida ba. Sai da suka gama ihun murnar su, ko da za su duba ba su ga kayanta ba, kuma ba su ga Joseph ba, sai ganin shi suka yi yana fitowa daga cikin gidan yana kakkaɓe hannun shi da hankacif ɗin shi. Da mamaki take kallon shi, dan sam ba ta yi tsammanin cewa zai iya ɗaukar mata kaya da kanshi zuwa cikin gida ba. Juyawa ta yi daidai lokacin da ya iso inda suke tsaye, cikin 'yar ƙaramar murya ta ce ta gode, duk da ta san cewa ba wai dole ba ne ya amsa musu. Ta dawo da sati ta fara shiga makaranta ɗaukar lectures. Maryam yarinya ce mai hazaƙa ga karatu, dama kowane fanni ba a bar ta a baya ba, tana ƙoƙartawa. Sannan a hankali kanta ya fara wayewa kamar kowace budurwa da ke makarantar. Yau ma kamar kullum shiri take yi don gudun makara, saboda ta san cewa suna da lecture ɗin wani baƙon malami da zai ɗauke su. Gashi sun samu labarin cewa bai da wasa ga aikin shi, duk wanda ya zo bayan shi ba zai shiga mai aji ba a lokacin, kuma dole kowa ya sai hand out ɗin shi. Yau har da breakfast anti ta yi da ita ta tsaya ta sha, amma Maryam sauri take yi, ta ce idan ta je can za ta samu ɗan abin da za ta ci. Ta daɗe a bakin titin kafin ta samu abin hawa da zai kai ta, amma sai su ce ba za su je har can ba yanzu da safen nan. Sai da ƙyar ta samu wani ya ce zai kai ta 200, ta ce ba komai su tafi. Hakan ya jawo mata makara har time ɗin da za a fara lecture ɗin ya ɗan gota da minti 2 kacal. Amma jin cewa da ta yi an ce bai da sauƙi lecturer ɗin wurin rashin shigar ɗalibi akan lokaci yasa ta ja baya kawai ta samu wani mota ta ɗan kwanta saman motar kaɗan. Ranta ya matuƙar ɓaci sosai da rashin samun wannan lecture ɗin da bata yi ba. Tana tir da halin rashin imani na wasu mutane. Tsaye yake kanta yana magana, amma Maryam bata san cewa da mutum yana mata magana ba a lokacin. Motsin da ta ji ne kamar kusa da ita shi ya sanya ta ɗago kai da sauri don ganin ko waye a gurin. Wani black handsome guy ne tsaye a gabanta. Sajen fuskar shi ya ƙara wa fuskar shi wani daraja da girma. Cikin shigar ɗinkin shadda yake, ɗinkin wanda ya tsaya mai daidai cinyar shi, sai guntun hannu da aka yi wa ɗinkin. Yana saye da wani farin glass wanda ba za ta iya tantance ko na magani ne ko fashion ne kawai. Duk da idon shi na da glass, bai hana ta ganin ƙwayar idon shi ba da kuma kallon mamakin da yake mata. Bata san lokacin da ta yi sauri ta miƙe ba daga kwanciyar da ta yi saman motar mutane. Yana tsaye hannun shi runguma a ƙirji. Ganin ta tashi ya sa yayi saurin ƙoƙarin wucewa, sai dai kuma ya ji ta ja tsaki tare da yin ƙwafa. Dawowa yayi yana ce mata, "Lafiya dai ko na ganki a haka, ko kina son wani taimako ne?" Ɗan tsaki ta ja tana ƙoƙarin gyara jakar da ke rataye a kafaɗarta. Wani mugun malami ne ya ɓata min rai dan ya ga Allah ya bashi baiwa. Ya manta cewa wani dama ne Ubangiji ya bashi, sai gashi yana amfani da damar yana cutata wa ɗiyan mutane.
Da damar tashi ta ɗan ɗaga kai a karo na farko tunda ta fara mai magana. Cikin ɓacin rai ta ce, "Wai a ce duk sammakon da na yi don kada in makara shiga lectures ɗin shi, saboda an ce shi mugu ne, in an makara bai bari mutum ya shiga. Sai gashi abin hawa ya bani matsala wallahi. Amma abin haushi wai minti 2 kacal na ɗora saman lokacin da ya fara lecture, sai gashi wai ya rufe ba mai shiga. Kuma abin haushi an ce bai yi wa Allah don mugunta." Tunda ta fara fuskar shi na akanta, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Too bad, it's alright. Mai sunan guy ɗin ne wai?" Ido ta ɗan zaro waje ta ce, "Kai, me za ka yi mai? Wanda su ma suka daɗe tare da shi sun yaba shi da mugun hali. Faɗa min sunan shi kawai ko zan iya taimaka miki akai." Ta yi ɗan wani farar da ido alamar tunani, can ta ce, Wai ko AA Masuga suke ce mashi, something like that dai." Yana ƙoƙarin buɗe motar shi ya kalle ta ido cikin ido ya ce mata, "Ok, ki same ni a Block C. Idan kin je office na uku daga daman ki, ki shiga, za ki same ni ciki. Zan yi ƙoƙari in gani me za a yi a kai." Ba wani jin ɗar ko kuma tunani wani abu da ka je ya dawo gare ta, sai cewa ta yi "To" kawai ta amsa mishi. A lokacin har ya shiga motar shi yana ƙoƙarin tayarwa. Sai bayan ya wuce ne ta ɗan ajiyar zuciya, cikin ɓacin rai ta ce, "Shi kuma wannan ɗin ma ko waye a makarantar da zai ce zai tunkari AA Masuga?" Tunda duk sammakon da ta yi tun farar safiya ya hana ta shiga ciki. Next lecture ta shiga abinta ba tare da ta damu da zuwa gurin da ake jiranta ba, dan ita a ganin ta mugun malamin ya riga ya cuce ta. To mai sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya za ta ci gaba da kasancewa. Ku huta lafiya.